Fa da zafi zafin ta har yanzu Donald Trump yana fushi da 'yan Najeriya domin wani ɗan Yahoo Yahoo ko in ce ɗan damfara yanar gizo fa ya damfari Donald Trump kimanin dala 250,000. 'Yan Najeriya mutanenmu, yanzu ku rasa wanda za ku damfara sai shugaban ƙasar Amerika, ku jawo mana ibtila'i. To ga yadda labari ya kasance. Wannan kuɗin dai a Najeriya ya kai kimanin naira miliyan 700 da 'yan kai. Kuma ana zargi ko in ce ana tuhuma wani mazaunin wani ɗan Najeriya mazaunin Lagos mai suna Ehimerem Aibo Kam da damfare waɗannan kuɗaɗe. Wanda ya amfani da salon damfara shi fa ya damfare waɗannan kuɗaɗe ya jefo shi crypto wallet ɗin shi. Kuma waɗannan kuɗaɗe an turo su ne ko in ce an yi su ne musabbabi domin inauguration ko in ce bikin rantsar da President Trump. Kuma kuɗin ya fito daga aljihun wani masoyin Trump ne zo zai bada donation ko in ce bada gudunmuwar rantsuwar da Donald Trump. Anda suka yi salon suka dabara su suka sa ya jefo kuɗin cikin wallet ɗinsu. Wanda kuɗin yana shigo wallet ɗinsu ba suka yi amfani da salon su ba suka rarraba kuɗaɗen zuwa wallet daban-daban domin kada a gane inda ya tafi. To ganin haka ne fa take FBI suka shigo cikin wannan lamari suka sa aka yi freezing ɗin wallet ɗin wannan bawan Allah. Kuma halin ana tuhumar shi da laifuka guda biyu, damfarar 49 da kuma wankin kuɗi, ma'ana money laundering. To Allah ya sa mu dace.